Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa Hausawa kan ce wai tsintacciyar mage ba ta mage. Wata amarya da aka taru za a ɗaura wa aure ta yi layar zana, lamarin da ake zargin dama a social media ka kulla soyayya. Ita ko ta mata rataye kanta ta yi, lamarin da ita kuma ake zargin kanta da motsi. Sai dai masana na jan hankali da a daina sakaci da duba kwakwalen mutane akai-akai, la'akari da yadda cutukan ƙwaƙwalwa ke jawo mishkila. Matasan nan da ake zargi da hallaka malamin jami'ar Northwest tare da ƙwace masa waya sun gurfana a gaban mai shari'a, har ma ta angiza su zuwa gidan gyaran hali. Yayin da ake yawan samun haɗura da ke haddasa asarar rayukan mutane, an fara muhawara kan yiwuwar cewar wasu direbobin na amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su hau kan kwalta, har ma kuma hukumar yaƙi da ƙwayoyin ta fara lissafin duba wannan zargi. Za mu kawo muku fannin mu na in za ka ji ka ji, inda wani tsohon soja yake cewar shekarunsa 40 bai yi bacci ba tun bayan wani harsashi da aka harba masa aka. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yawaitar haɗarin mota da ke haddasa asarar rayukan mutane a titunan ƙasar nan ya zama wani lamari da ke zama kamar gasa. Yau idan waccan motar ta faɗi ta hallaka mutane, kwanaki kaɗan sai ka ji an ce ga wata can ma ta faɗa rami ta kama da wuta. Na san dai al'ummar jihar Kano ba su gama jimamin zakakuran matasanmu ba da suka dawo daga gasar wasanni a jihar Ogun, kuma bayan sun gama tafiyar sun shigo Kano, motar su ta subuce ta faɗa ƙarƙashin gada, sama da mutane 20 suka rasu. Jiya ma kuma wata motar Homa ta taso daga Zaria ta sake yin karo a nan Kano, nan take mutane 25 sun kwanta dama. Ko da yake wannan direban na jiya an ce aran hannu yayi, wato ya biyo wanwe ne yana ta shirara gudu. To waɗanda suka mutu dai Allah ya ji kansu, amma mu da muke raye wani alhaki ne a kanmu da ya kamata mu bi wajen kare afkuwar irin waɗannan a nan gaba. Zancen gaskiya dai shine ba kasafai hukumomin kula da tituna ke yin aikin da ya kamata ba. Domin yawancinsu sun fi mayar da hankali kan tarar da za a ci mutum fiye da nuna masa yadda zai kiyaye afkuwar haɗura. Haka zalika ma da yawansu sun fi yin cincirindo a cikin gari wajen haddasa cunkoso da tarar babu gaira babu dalili. Kai ka ce dama hukumomin na tattara kuɗaɗen shiga ne. Don haka yanzu kowane direba karensa yake ci ba babbaka, la'akari da cewar idan ma an same shi da wani ganganci kuɗi kawai za a yanka maka, idan ka biya shi kenan ruwa ta sha. Wannan turke ne da a shirinmu na gaba za mu bibiye shi gaba-gaba. Inda a ciki za mu yi tambaya wai shin me yasa jami'an kula da titi suka fi mayar da hankali a cikin gari, amma can wajen gari inda ake shaɗa da gudun ba za ka gansu ba. Amma kafin nan wani abu da shi ma hukumomi da jama'a suka fara tattaunawa a kansa shine lafiyar kwakwalen direbobin. Shin kalau suke kuwa? Ko suna da wasu matsaloli na taɓin kai wanda ya kamata a ce an duba su kafin a ba su damar kwasan mutane su bi titi. Haka zalika wasu na zargin cewar da yawan direbobin ma sai sun afa ƙwayoyi kafin sa su tiyari. To amma mai hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ke yi akan wannan batu? Sadiq Muhammad Mai Gatari shi ne mai magana da yawun hukumar a nan Kano, ga martaninsa akan wannan batu.
Ko a kwanakin baya akwai yunkuri da haɗin gwiwa da hukumar mu ta fara da hukumar kiyaye haɗura na ganin cewa an zo ana gwaji ma wannan direbobi don tabbatar da cewa ba su yi wannan abubuwa ba. Kuma hakan again ya ƙara mana ƙaimin ganin cewar an bincika, an faɗaɗa ko kuma tsananta bincike don tabbatar da alaƙar hakan. Amma babu shakka a wasu direbobin sukan yi wannan abubuwa. Insha Allahu nan gaba kaɗan za a iya jin mu.
Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu a shirye-shiryenmu na gaba.
To tun da mun taɓo batun lafiyar kwakwalen direbobi, bari mu dubi yanayin lafiyar kwakwalen al'umma, inda mutane ke yawan samun matsalolin ƙwaƙwalwa da ke taɓarɓarewa idan ba an yi gaggawar ɗaukar mataki ba, lamarin da kan jefa mutane cikin ruɗani. Domin ko wata mata ce aka wayi gari a unguwar Haye da ke Hotoro, aka same ta a rataye a cikin gidanta, lamarin da ake cewa ko dai ta rataye kanta ne saboda mai gidanta ya ce tana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa, inda wasu ke cewa a'a lafiyar ta kalau, ana dai zargin ko wasu ne suka rataye ta. Allahu ya alam. Yanzu haka dai bincike ya tabbatar da cewa matar dai an samu gawarta a rataye a wani yanayi da ake cewa dama can tana da taɓin ƙwaƙwalwa. Kamar yadda za ku ji a wannan tattaunawa da wakilin mu yayi da wani maƙocinsu.
Wannan abin da ya faru mu bai mana daɗi ba, ba mu san menene ba, lamarin Ubangiji ne, ba mu san wana mataki Ubangiji zai ɗauka a kai ba. Wani ne ya mata, a'a ita ta yi, Allahu ya alamu, Allah ne kaɗai ya bawa kansa sani wannan. Mu dai muna fatan sai dai Allah ya jikanta ya gafarta mata, ‘'Ya'yanta Allah ya ba su haƙuri su ma da mijinta Allah ya ba su haƙurin zama. Ban je gun ba, ni ma dai na ji ana cewa ta rataye kanta, ta rataye kanta. Shi kuma ake cewa tana da taɓin ƙwaƙwalwa dama a kanta. Ce malaman Islamiyya ce.
To akan wannan batu mun soji daga bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, amma kakakin rundunar da zai yi mana bayani yana cikin wani mitin na gaggawa. Don haka za mu tara a shirinmu na gaba domin yin cikakken bayani. Idan hali ya yi ma ji ta bakin likitocin ƙwaƙwalwa don jin yadda za a tsare mutane daga aikata irin wannan abu a kansu. Idan har ta tabbata ita ce ta kashe kan nata kenan. Allah ya ji kan musulmi. Su kuwa matasan nan da suka hallaka wani malamin jami'ar Northwest suka kuma ƙwace masa wayarsa sun gurfana a gaban mai shari'a, kuma tuni ta aika da su zuwa gidan wakafi. Lamarin da mutane ke cewar abin ya zo akan gaba, wai an yi wa tuwo barin miya. Ga wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Waɗannan matasa dai, wato Amir Zakariya da kuma Aliyu Usaini, dukkaninsu 'yan unguwar Sheka, sun sake gurfana a gaban babbar kotun jiha mai zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu, ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da kuma kisan kai, wanda ya saba da sashi na 97 da 298 da kuma 221. Mai gabatar da ƙara, lawan gwamnati Barista Lamid Abba Soron Ɗinki, shine ya gabatar da su, amma dukkanin sun musanta tuhume-tuhumen da ake musu. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta bashi wata rana domin ya gabatar da shaidunsu, kotu kuma ta amince ta sanya ranar 11 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da zuwa gidan marigayi wato Imam Bukhari suka masa fashin wayoyi, da ƙarshe ake zargin sun caka masa wuƙa a cikinsa har sai da hanjin cikinsa ya fito, kuma hakan ya sandiyar rasuwarsa. Kuma wannan lamari ya faru ne a unguwar Sheka, yankin Sabuwar Abuja.
To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Shi kuwa wani ango ya tsinci talatarsa ne a Laraba bayan da ya gamu da yankan kunkurin bala daga matar da ya je domin a ɗaura musu aure da ita bayan ya cika dukkanin wasu sharuɗa na nema. Inda bayan 'yan ɗaurin aure sun taru aka ce ai a yi haƙuri, amarya ta yi layar zana a wani yanayi mai ban mamaki. Wannan yanayi ya jefa 'yan ɗaurin auren cikin mamakin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Shi kuwa ango magana ma ta gagare shi. Yanzu haka dai magabata sun ce a yi haƙuri, za a nemo amarya, daga nan sai a ga abin da ya dace. Don haka dai ma suka ce a dakata da wannan batu zuwa wani lokaci don za su ci gaba da farautar wannan amarya. Guda daga cikin abokan ango da ya bayyana mana cewa sunansa Abba ya bayyana cewar abin bai musu daɗi ba, wai mahaukaci ya ci kashi.
Mun zo wajen ɗaurin aure, mun zo akan lokaci, har lokacin da aka ce za a ɗaura aure ya yi, muka ga ya wuce kuma ba a ɗaura aure ba. Muka ga dai ana ta shige da fice, ana ta shige da fice, mun kasa gane me yake faruwa. Sai daga baya kuma muka zo muka tarar da muka ji cewa wai amarya ce ta gudu, kuma mu ba mu san dalili ba. Gaskiya dai abin bai mana daɗi ba.
To Allah ya kiyaye na gaba. Yanzu kuwa sai fanninmu na In Za Ka Ji Ka Ji, inda wakilinmu Aƙilu Iso ya ɗauko labarin wani tsohon soja da ke cewar wai yau shekarunsa 40 kenan bai taɓa yin bacci ba. Aƙilu, ya abin yake ne?
Mutumin dai mai suna Hai Gok, wanda aka haife shi a shekara ta 1942, ɗan asalin ƙasar Vietnam, ya fara wannan lalura ta rashin bacci ne bayan da ya kamu da wata zazzafar mura. A cewarsa, tun daga wannan lokaci ya daina jin bacci sam, duk da cewa ya yi ƙoƙarin neman ɗauki likitoci inda suka dinga ɗirka masa allurai da magungunan sanya bacci irin su kodin da tutolin, amma ina, tuni lamarin ya ci tura.
Duk da wannan hali da ya shiga, Haigok ya ci gaba da rayuwarsa yadda aka saba, inda yake gudanar da ayyukansa na noma ba tare da ya gaji ba. Hatta makwabtan da ke zaune tare da shi sun tabbatar da cewa su kansu ba su taɓa ganin sa yana bacci ko kuma yin gyangyaɗi ba. Masana kiwon lafiya a ƙasar ta Vietnam sun tabbatar da cewa sun duba lafiyarsa, amma sun ce ba su gano wata matsala a jikinsa ba. Sai dai wasu ƙwararrun masana sun tabbatar da cewa wannan lalura da wannan mutumi ke fama da ita na iya yiwuwa ne kaɗai sanadiyar canji na wasu ƙwayoyin halitta da ke jikin ɗan adam. Mai sauraro, ƙaruwar lahima har yanzu zancen da nake muku, wannan mutumi mai suna Haikok ya kai fiye da shekaru 80 a duniya, yana gudanar da ayyukansa na yau da kullum ba tare da yin bacci ba.
To kawai in za ku ji ku ji, kuma a tara a wani jikon wai kare ya ɓarar da tsimin kura. A yanda wasu sassa jihar Kano ke fama da matsalar ruwan sha, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Alhaji Sagir Ibrahim Koki ya samar da rijiyoyin burtsatse masu amfani da hasken rana sama da guda 400 a sassa daban-daban na yankin ƙaramar hukumar birnin Kano domin magance wannan matsala a faɗin ƙaramar hukumar tasa. A wani zagaye da filin inda nan ke gabatar a mazaɓu 13 da ke ƙaramar hukumar birni, al'ummar Kwanar Guda sun yaba wa ɗan majalisar bisa samar da rijiya da suke amfani da ita kullum.
Sunana Anas Ibrahim, Tudun Nufa.
To mun zo mun tarar da wannan bohol yana ta bada ruwa.
Kwarai da gaske, wajen shekararsa 2 tun farkon hawan Injiniya Sagir Koki aka yi shi, kuma cikin hukuncin Allah har yanzu bai samu wata matsala ba, ana ɗiban ruwa a cikinsa. Mu taɓa ganin ɗan majalisa wanda ya zo ya mana aikin ci gaba da raya ƙasa da titina da harkar ruwan sha irin Injiniya Sagir Koki ba. Dan haka muke masa fata da matan cikin gida da na waje da yara, kaga da yara da suka fito suna ɗiban ruwa suna munna, ba yaran da bai san injiniya ba da cikinsu.
To a tara a shirinmu na gaba domin kawo muku wani aikin mai amfani da wannan ɗan majalisa Honorable Sagir Koki ya yi domin a rarrabe tsakanin baccin makaho. Ma'ana a dai gane cewa kayan kamfani daban da na shago. To wannan kenan. Kafin mu sallame, makarantar hadal Qur'ani ta Sheikh Muhammad Rabi da ke ƙarƙashin ma'asasatu Sheikh Muhammad Rabiu a Goron Dutse ta karɓi kiran iyayen yara na ƙara buɗe aji na musamman na daurar hadar Alƙur'ani a lokacin hutun makarantun boko don yara masu hutu. Ana karatun Litinin zuwa Alhamis da ƙarfe 8 na safe zuwa 4 na yamma. Don karɓar fom kyauta sai a garzaya makarantar da ke gidan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi Khadimul Qur'an a Goron Dutse ko a kira lambar waya 07037737736. Za a fara karatu daga Litinin 2 ga watan gobe. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata yarinya da bata wuce shekara 5 a duniya ba. Wannan yarinya ta gamu da lalura ne bayan bigewar kai. Likitoci a asibitin koyarwa na Malami Kano suka ce sai an yi aiki an cire wani abu a kanta. Amma kuma an yi aikin kashi na farko sai kanta ya lotse gaba ɗaya, ya yi kamar wani abu aka buga mata. Daga bisani mahukuntan asibitin na koyarwa na Malami Kano suka ce sai an sake wani aikin kashi na biyu. Har an kai sai an sake aiki kashi na uku. Yanzu haka ana neman ₦100,000 bayan da asibitin suka rubuta takarda suka ce sun dakatar da baiwa yarinyar magani kasancewar kuɗin iyayen ya ƙare. Don haka iyayenta suka shigo suna roƙon bayan Allah a taimake su, a taimake su, a ceci rayuwar wannan yarinya wacce take cikin matsala da shan wahala. Da wannan kuɗi da asibitin suka nema ƙari ₦100,000, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kuma sai takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Firdausu Suleiman, wacce ita kuma ta gamu da lalurar ciwon koda. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka rubuta kuɗi ₦1,000,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta wajen wankin koda da sauran 'yan tsarabobi. Na haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka, musamman ma 'yan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Garin Malam, kasancewa wannan baiwar Allah daga can ta fito. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Idris Bukar Adam, wannan shi kuma mahukuntan asibitin kashi na Dala suke neman ₦2,632,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Ado Baba, wanda da tallafin Abdulrahman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama. Bisalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.